Assalamu alaikum masu sauraron mu. Muna sanar muku da sabon shirinmu da za mu fara kawo muku mai suna ƙalubalen rayuwa. Wannan shiri za a na rubuto mana ƙalubalen rayuwar da ya faru da ke ko ya faru da kai. Ta fannin zaman aure ne ko soyayya ko neman aure ko zaman kishi a gidan aure da dai sauransu. Wanda ya faru da kai a gaske ko ga ɗan uwanka ko kuma ga wani naka. Bayan mun karanta sai masu sauraro su ba da shawarwari a kan labarin. Za a rubuto mana wannan labari ne ta kan lambar wayanmu wato 091 2216 6109, wato da Hausa 09122166109, ko kuma ta hanyar jin muryar ku wato voice. Wannan shiri za a ringa kawo muku duk ƙarshen mako wato ranar Lahadi da ƙarfe 9 na dare. Tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Kar ku manta a wannan channel taku mai suna Dandalin Hausa Novels, a nan za a riƙa kawo muku shirin.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mehran, me kake nufi ne? Banza ya bawa ajiyarta, sake bin shi ta za ta mishi iya shege daka mata tsawa sai da ta shiga hankalinta. Fita ya yi daga gidan baki ɗaya ya samu sauƙin abin da yake ji. Yadda iska ke kaɗawa sai yake jin kamar Ikram tana kusa da shi, da wutsiyar idanun shi ya kalli gefen da yake tsammanin hakan. Ya ga babu kowa. Mai da kallon shi inda yake hango kaɗawar bishiyoyi, duk da dare ya fara yi amma kewar Ikram a jinin shi yake, shi yasa ya zaɓi zama a inda yake ganin nan ne zai ɗebe mishi kewa. Tun da yamma ya shigo garin Samet, amma kuma yadda zai shiga cikin masarautar ya rasa. Da haka ya nemi masauki ya kwana a gurin. Abincin da aka kawo mishi ya taɓa, sannan ya sallah bayan ya wanka ya kwanta, washe gari da wuri ya isa fadar Sultan Mehran. Ya nemi iso da shi. Ana gaya mishi ga Amir Rahil ya zo, ya ce a kai shi falon ganawa da baƙi. Tun da ya shiga yake kallon yadda yanayin gurin yake, yana nazarin littattafan da aka ajiye su na tarihi da na addini. Da sallama ya shigo, a hankali ya juya tare da amsa mishi yana murmushi. Ya na ga kamar Sultan Ahmad Mehran ya faɗa, ko jinya kai ne bayan tafiyar abincin ruhinka? Murmushi mara sauti ya yi sannan ya ce mishi, me kake tunani? Ai namijin duniya ba a san shi da saka tunani a ran shi ba, domin kullum ana mishi kallon sadaukarwa ne. Me ke tafe da kai, ɗan samari? Ya zauna bayan ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, murmushi ya yi sannan ya zauna shi ma yana kallon shi. Na zata zan zo na samu an yi bikinka ne da 'ya'yan gwamnoninka, ashe ba haka ba ne? Ko da yake babu wacce za ta iya da halinka sai ita. Gashi kuma wacce kake so tana can za ta zama matar da zan aura nan da kwanaki. To ka san mata irin su Ikram ba kowa yake samun su ba domin tsada ne da su. Shi yasa na ƙi barin damar na rasa ta. Na kafe zan aure ta, ko da yake ba za ka gane hakan ba domin baka ba da damar hakan ba. Ga saƙon gayyatar mu nan, ko za ka bikin mu? Duk da ya gama jin haushin abin da yake mishi amma bai ji a ran shi ko zai iya mishi wani abu ba. Hasali ma girmama shi yake saboda ko babu komai a cikin wata 3 ya ga wani na kusa da Ikram. Murmushi ya yi sannan ya ce mishi, ayya, ka zo a lokacin da bai dace ba, domin al'ummata tana fama da fari, ba zan iya tafiya na bar su cikin wani yanayi ba. Ina muku fatan alkhairi. A'a, ka ce dai ba za ka iya kallon wani namijin ya auri matar da kake matuƙar ƙauna ba, ko da yake ai ba sabon abu ba ne don ka ƙi zuwa aurenmu. Amma abin kunya ne a ce mutumin da ya riƙe hannun Ikram na shekara ɗaya ya kasa zuwa bikinta. Ban ga laifinka ba tunda Abrat zai je da sauƙi, amma zan gaya mata gaskiya da take damuwa a kanka. Kai baka dace a damu da kai ba, sabida cikin gidanka cike yake da ƙwarƙwarorinka. Ya isa. Ya daka mishi tsawa kafin ya miƙe yana kallon Rahil. Kai kamar uba ne a gare ta, domin ku biyu ne kuka rage wa Sultana Bilkisu Ikram. Ina girmama Ikram, don haka kai ma haka nake girmama ka. Me yasa za ka kawo min shirme? Ba zan samu zuwa ba, Allah ya ba ku zaman lafiya. Na gaya maka, ina da uzuri. Uzurin ya kai na wacce take kuka a kanka ne? Ko ya wuce nata ne?
Ka san yadda namiji yake ji idan ya fuskanci macen da yake so ba ta ƙaunar shi? Wani take so? Mehran, me ka fi ni da shi da Ikram take kuka a kanka? Ƙura mishi ido ya yi a tsanake yana tuno ranar da ya yi mata tambayar meye Noman ya fi shi take kuka a kan shi. Yau ga shi Rahil yana tambayar haka. Cike da mamaki yake kallon Rahil. Dama yana kuka ne a kaina? Ga saƙon ɗaurin aurenmu. Idan kana son amsar shi ka halarci bikinmu, za ka samu amsar da kake nema. Yana gama faɗar haka ya juya abin shi. Tabbas idan ya ci gaba da zama a Samet komai zai faru. Don haka ya juya tare da barin garin baki ɗaya domin so da kishi sun mishi yawa. Idan ya ci gaba da tuna Ikram ta yi mishi nisa zai iya yunƙurin kashe Mehran. Hakan kuma zai saka a kashe shi. Tausayin kanshi yake sai dai ya bar wa Allah zaɓin duk abin da ya bashi. Duk abin da ya bashi alkhairi ne. Tun da ya bar Mehran a falon baƙi ya shiga ruɗani domin baki ɗaya ya rasa abin da zai yi. Ya zama gaskiya. Gani yake yi kamar ƙarya ne Ikram ba za ta yi kuka saboda shi ba. Ashe kuma zama bai gan shi ba. Ba zai iya wannan sadaukarwar ba. Ya haƙura da Ikram kamar ya haƙura ne da rayuwar shi haɗi da mulkin shi. Limshe idanun shi bayan ya gyara zaman shi a kujerar da yake ya zuba wa takardar gayyatar. Buɗe limsassun idanun shi ya tare da ƙanƙancewa yana jin wani irin yanayi yana kuma ƙara tabbatar mishi da kasancewar shi da ita. Duk da yana kewarta hakan sai ya ji shi kamar ba gaskiya ba ne da Rahil yake gaya mishi tana kuka da kewar shi. Kenan ita ma tana jin yadda yake ji a kanta? Kenan dukkaninsu suna yi wa juna kurman ƙauna? To in dai karayar da ya gani a idanun Rahil haka ne, to ba makawa ba zai zare rai a kanta ba, ba zai cire samunta ba, ba zai cire yaƙinin zama da ita a inuwa ɗaya ba. Kai, wannan abin ya mishi daɗi. Bai taɓa jin labari mai daɗi irin shi ba kamar na yau. Lallai shi ɗin ɗan gata ne. Ashe akwai lokacin da Ikram za ta yi kuka a kan shi? Murmushi ya saki sannan ya gyaɗa kanshi yana mai jin lallai shi ɗin mai rabo ne. Da haka duk mai yiwuwa dole ya tafi ya ganta ko don yadda ya ji labarin tana mishi kuka. Murmushi ne mai sanyi ya sake bayyana. Ya shirya hakan ya miƙe zuwa fada kallon manyan mutane cikin tsantsar farin ciki ya ce musu ku yi duk yadda za ku yi. Sannan ni zan tafi ƙasar yamma domin gudanar da bincike akan maganin da za mu yi amfani da shi na kashe fari. Nan da kwana 3 ne tafiyar kuma zai kai ni sati 2 insha Allah. Sannan a raba wa mutane abinci da abin amfani kafin Allah ya dawo da ni. Ya faɗa tare da miƙewa zai bar fadar. Kallon juna suka yi kafin suka ce amma dai baka shirya tafiyar ba sai da ka samu labarin auren baiwarka da. A natse ya juyo yana kallon Zuhair wanda shi ya yi magana. Murmushi ya yi mishi sannan ya ce mishi bikin zan je. Akwai matsala ne? Ganin yadda ya juya cikin wani irin izza ya sa duk suka nutsu. Matsalar Mehran ba wai kawai iya magana ba ne a bakin shi. Kwarjinin shi hatta kayan jikin shi yana bayyanawa. Mutum ne da ya san darajar abin da zai faɗa shi yasa ya yi musu zarra. Gashi nan dai yaro ne a cikinsu. Sai Zuhair amma a ruwan sanyi ya kutsawa manyan da suka yi jika da shi tsoron shi. Suna masifar shakkar abin da zai biyo ba shi yasa idan ya yi magana kamar yankan wuƙa jikin shi har rawa yake yi. Akwai abin da ka ajiye min ne? Ya tambayi Zuhair bayan ya dawo fadar ya zauna. Kallon yin manyan fadar ya yi sannan ya ci gaba da juya zoben hannun shi na azurfa. Tambayar ka nake yi. Ka yi haƙuri Sultan Mehran. Yaro ne bai san komi ba. Na san da hakan. Ya faɗa tare da jingina kan shi yana mai ƙumshe idanun shi. Kafin ya tsinkayo muryar Zuhair yana faɗin an gaya mishi gaskiya. Shi waye da za mu ji tsoron shi? Mulki hauka ne? Ko Abba ko ya manta ne? Sannan me Jasra ta da za a kai ta gidan azaba? Murmushi ya sannan ya kuma kallon Amir Hud da hankalin shi ya mugun tashi. Dan ne Zuhair yake amma fir ya ƙin shiru. Sai da ya tsinka mishi mari ya shiru. Miƙewa Amir Hud ya zuwa gaban Mehran, ka yi haƙuri. Ka san yaro ne kuma bai da hankali. Duk abin da ya fito bakin shi yake faɗa. Bude idanun shi akan Amir Hud sannan ya ce mishi me ya faru? Jikin kowa ne ya yi masifar sanyi. Ka yi haƙuri Mehran. Ƙura Hud idanu ya yi sannan ya taɓe bakin shi sannan ya kalli Fudel ya gyaɗa mishi kai. Ya fita. Tare suka fita kallon shi Fudel ya sannan ya ce mishi Sultan me yasa ka ƙi amsa haƙurin da yake baka? Sannan kuma baka hukunta shi ba bayan kuma sun yi maka laifi.
Murmushi ya sannan ya ce mishi, ka san me yasa na tura mahaifiyata daga jikina? Ka san me yasa na ƙi magana akan mutuwar mahaifina? Shi yasa na ƙi kula batun shi. Amir Hud ya yi laifi, ba na son na hukunta shi. Idan na taɓa Zuhair har abada ba zan iya hukunta kowa ba, sabida za su ce ina amfani da mulkina ina zalunci. Babban damuwata talakawa na su ci su ƙoshi, ba na son na bar garin suna cikin wani yanayi na wahala. Sannan idan na hukunta shi, daga baya suka samu labarin na je ɗaurin auren Ikram, za su raina ni. Amma da na shiru zan yi magana ba, ai ya wuce, ko da sun ji labarin ba za su zarge ni ba. Kaina yana ciwo sai magana nake kuma ban gama ba. Haka suka koma ɗakin shi yana yi wa Fidel bayanin abin da yake shiryawa tare da tsarin da za su bi a taimakawa talakawan shi. Kwance nake hawaye yana zuba daga rufaffen idanuna, ina jin komai da ake yi amma ba ni da ikon na amsa musu. Sai dai ina jin su da tattaunawar da suke a kaina. Suna son na buɗe idanuna amma fir na ƙi, sai ma ƙara rufe shi da nake yi. Shafa hannuna Sultana Amra take yi tana goge min zufar da nake. Ikram, me yake damunki? Ta tambaye ni, ƙumshe idanuna na kuma yi ajiyar zuciya na sauke a sanyaye sannan na buɗe idanuna a kanta kafin na ce mata, Mehran, shin ba za ki haƙura da shi ba ne? Mutum kamar wanda ya miki asiri, na fa fara gajiya. Amma da ni ko? Domin ni ba na gajiya da Mehran kuma ban taɓa gajiya da shi ba har ƙarshen rayuwata. Mehran na so Mehran zan ci gaba da son shi. Ko da kuwa hakan zai zame min rayuwa da mutuwa, amma Mehran wani tubali ne a rayuwata. Da zarar na rasa shi na rasa komina duk, saboda komina duk nashi ne. Bige min baki ta yi iyakar razana na razana kuka na fashe da shi ina kallon ta. Na ce me yasa kike son raba ni da rayuwata? Me yasa kuke son tirsasa min? Da iyayena na raye ba za su taɓa min dole ba, kowa zai bani abin da nake so ne. Ko tausayi na a matsayin marainiya ba ku yi ba, amma kuna son ne muku biyayya bayan ni ma ba a bani abin da nake so kuka yi ba. Sannan ku fahimce ni, ni da ku akwai bambancin ra'ayi da al'adu. Ku mulki ya gina ku, kun taso cikin al'adar shi. Ni kuma na taso inda aka ɓoye min asalina. Me yasa ba za ku ƙyale ni ba? Wallahi na yi imani matuƙar kuka bani damar zama da Mehran, zan yi farin ciki har ƙarshen rayuwata. Amma idan kuka bani wani shi zan amsa. Na yi muku biyayya ne ba dan na yi muku biyayya ne ba dan na fahimci irin gatan da kuke min ba. Ya dace ku duba ni, ku duba maraicina. Mehran wani yanki ne na rayuwata. Ba zan iya samun wanda ya fi shi ba. Ya koya min san shi tun ban kai haka ba. Shi ne namijin da na zauna da shi. Bai taɓa yunƙurin keta min mutuncina ba. Shi ne namijin da komi zan yi baya kallona da idanun sai ma ya ɗauke kanshi. Wani namiji ne kuma basarake zai same ni bai kwanta da ni ba? Tunda baiwar shi ce sai Mehran. Sabida ba jikina ne a gaban shi ba, ni ce a bar son shi. Shikenan, shikenan, shikenan na haƙura da shi domin na yi muku biyayya. Ba hana ki farin ciki muka yi ba. Muna hango miki abin da yake tattare da waccan daular ce, ki yi haƙuri, iya gatan da za mu yi miki kenan. Girgiza mata kai ne tare da kallon yadda take ƙoƙarin nuna min gaskiya. Ba zan fahimta ba. Ba zan taɓa fahimta ba bayan ba zan taɓa fahimta ba. Zuciyata kawai nake fahimta, bayan ita ba zan iya fahimtar komai ba. Idan kuka bani damar zama da wanda nake so zan yi alfahari da hakan da akan, amma ba komai, ba komai, shikenan. Na faɗa tare da juya mata baya. Tabbas wannan shine abin da ake cewa an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Yarinyar duk ta fita hayyacinta, sai dai gaskiya barinta ta yi aure a Summit kamar kashe ta da rayuwarta suka yi. Kukan da nake ne ya kuma taɓa mata zuciya, shafa bayana ta yi sannan ta miƙe tare da barin ɗakin. Tana jin kamar ta yi kuka. Fadar Sultan Mu'allim ta nufa inda ta ce mishi, Sultan, ina son ganawa da kai. Jinjina kai ya yi sannan ya ce mata ki shiga cikin gida, ga ni nan zuwa. Na gode. Ta juya tare da komawa gida tana jiran shi. Bayan wani lokaci ya shigo suka sake gaisawa sannan ta gaya mishi abin da ya kawo ta. Shiru ya yi sannan ya ce mata, ki yi haƙuri, na riga da na yanke shawara. Ta shiga hankalinta, kar ta sake na yi fushi da ita, aure ne babu fashi. Allah ya huci zuciyarka. Ta gaya mishi sannan ta tashi ta bar falon. Sai yanzu take kuma hango kamar akwai son zuciya akan auren, domin dai ba wai don suna son yarinyar ba ne, sai don kawai ta biya musu buƙatarsu. Allah ya kawo mata ɗauki.
Ta faɗa a ranta domin kuwa bata hango yadda za ta iya taimaka mata ba. Da wannan zancen zucin ta isa cikin gidan ta sa bayan da suka rako ta fara shirya tafiyar ta zuwa wani sati su dawo. A hankali yake takawa har cikin haramtacciyar fada, zama ya tare da kallon Sultana Fazilatun Nisa. Kanshi a sunkuye sannan ya ce mata zan tafi bikin Ikram. Allah ya tsare hanya. Miƙewa ya tare da barin gida, haka suka shirya cikin dakaru karta kwana da Sarwat da kuma Fidel bayan ya bar wa Zunnun garin shi a karo na biyu. Ana bikin saura kwana 2 suka nufi Morocco, tafiyar da ta ɗauke su wuni ɗaya da rabi. Dan sun yi tafiyar ba tsayawa sun shiga garin ana shagulgulan bikin. Duk da dare ne sosai amma ana kan shagali. Masauki aka kai shi ya wanka tare da hutawa sannan ya fito kamar yadda kowane sarki yake ya nufi gurin shagalin. Tun da aka shirya ni sanye nake da zinari bayan kayan da aka samu, sai zinarin da aka min wanka da su. Sai zinarin da aka min wanka da su hannu da wuya na kaina har da ƙafata. Ko yaya ne motsi sai ka ji ƙarar su. Kaina a sunkuye ina mai kallon zoben Mehran. Ƙaramar azurfa wacce ta kuma ƙara haskaka hannuna da yake ɗauke da zinarai. Riƙo hannuna Rahilu ya tare da cewa ɗago kanki mana na nuna miki wani abu. Kamar ba zan ɗago ba na dai ɗago ina kallon shi. Nuna min wani guri ya da idanun shi Mehran na hango a zaune fuskar shi ta wani irin kyau. Kasa ɗauke idanuna ne sannan na juya ina kallon shi bakina cike da tambaya. Yaushe ya zo? Kina son ganin shi ne? A'a, na faɗa a sanyaye ni ɗaya. Na san yadda nake ji a kan shi don haka na kuma riƙo hannun shi na ce mishi zan koma cikin gidan na gaji. A'a, ki ce ba kya son ganin shi dai. A'a, ba haka nake nufi ba. To me kike nufi? Shikenan. Haka ya miƙe tare da cewa barka da zuwa manyan baƙinmu. Kama daga manyan sarakuna zuwa shugabannin yankunan Jaziratul Arab. Muna muku barka da zuwa. Ina kuma yi wa babban aminin mu barka da zuwa Sultan Mehran. Barka da zuwa a ƙwararren lokaci. Sai Sultan Abrad wanda shi ma ya iso a kan lokaci, muna muku barka da zuwa. Da haka zan raka Amira Ikram cikin gida ta gaji. Kallon juna Abrad da Mehran suka yi, murmushi Abrad ya sannan ya ce mishi, ka zo ganin abin da zai faru ne? Idan da Ikram tana cikin lardinka ne, yanzu tana cikin inda zan gudu da ita. Ita faman yin yadda na so da ita.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.